Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun, wato za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta ayyana gobe Juma'a a matsayin ranar hutu domin cika shekaru 27 da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da titin Kuje da aka kammala, inda ya ce gwamnatinsa ta magance matsalolin da ta gada daga gwamnatocin baya. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da dokar kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Yayin da shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya koka kan yadda wasu 'yan takarar gwamna a Najeriya suka kashe naira biliyan 20 zuwa 30 don ganin sun samu nasara a zaɓen fidda gwani, inda wato a zaɓen fidda gwani 2020 da ya gabata, inda lamarin ke barazana ga mulkin dimokuraɗiyya da cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnati. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 25 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana gobe Juma'a a matsayin ranar hutu ga al'ummar Najeriya domin cika shekaru 27 na mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya ba tare da taɓarɓarewa ba. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja ta hannun babbar sakatariyar ma'aikatar harkokin cikin gida Dr. Magdalene Ajani ta fitar a madadin ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo. Tunji Ojo ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na kiyaye manufofin dimokuraɗiyya, bin doka da oda, tabbatar da gaskiya da riƙon amana da kuma gudanar da mulki na bai ɗaya. Ya bayar da tabbacin cewa ma'aikatar tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaron da abin ya shafa za su ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace wajen kiyayewa da kuma ƙarfafa tsaron cikin gida a ƙasar. Ministan ya bayyana cewa samar da tsaro da kwanciyar hankali na da matuƙar muhimmanci ga dimokuraɗiyya, yana mai cewa ingantaccen tsaro shi ne ƙashin bayan ci gaban ƙasa. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su ɗauki hutun a matsayin wata dama ta yin tunani da kuma kishin ƙasa. Ya kuma ce ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara ta kasance wata muhimmiyar rana a tarihin Najeriya don girmama jajircewa, juriya da sadaukarwar 'yan Najeriya waɗanda ƙoƙarinsu ya tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da titin Kuje wanda ya haɗa wato ya haɗe da babbar hanyar zuwa filin sauka tashin jiragen sama a birnin tarayya Abuja, inda ya ce gwamnatinsa ba ta yi watsi da ayyukan da ta gada ba, sai dai ta ƙara ƙarfafa su. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaban, ya ce kammala titin mai layuka shida wata alama ce ta cika alƙawuran ajandar sabunta fata ta gwamnati. Tinubu ya bayyana cewa titin, wanda aka fara a shekarar 2022 aka watsar da shi, ya janyo cunkoso, ƙura da ambaliya, amma yanzu zai rage lokacin tafiya tare da bunƙasa tattalin arziki da sauƙaƙa harkokin kasuwanci. A nasa jawabin, ministan Abuja Nyesom Wike ya ce aikin ya kasance mai wahala amma an kammala shi domin dawo da fata ga mazauna yankin. Ita ma ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmoud ta ce aikin wata babbar nasara ce wajen inganta rayuwar al'umma a birnin Abuja. Ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano NAKSS ta naɗa Dakta wato ɗan takarar sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC Dr. Muhammad Musa Zango a matsayin garkuwar ɗaliban jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Ta ƙasa. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa 'yan asalin jihar Kano NAKSS, reshen kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a Kano ta karrama Dr. Muhammad Musa Zango a matsayin garkuwar ɗaliban jihar Kano duba ga yadda yake baiwa ɗalibai da harkar ilimi gudunmawa.
Dr. Muhammad Musa Zango shine shugaban gidauniyar Fata Zango Foundation kuma ɗan takarar sanata a shiyar Kano ta tsakiya. Shugaban ɗaliban, Ambasada Bashir Salisu Usman, ya ce sun ga dacewar zakulo Dr. Muhammad Zango ne tare da naɗa shi matsayin garkuwar ɗaliban jihar Kano, duba ga yadda yake bayar da gudunmawa a harkar ilimi ba iya makarantar Sa'adatu Rimi ba kaɗai. A cewar sa, Dr. Zango na yin abubuwa ɓoye ba don sai duniya ta san yayi ba, hakan yasa suka ga cancantarsa na zama a matsayin garkuwar ɗaliban, saboda da yawa daga cikin ɗalibai a Kano da wasu jihohin sun amfana da gudunmawar da yake ba su ƙarƙashin gidauniyar Fata Zango Foundation.
Ita dama ƙungiyar ɗalibai ƙungiya ce wadda take faɗi tashi wajen ta ga an taimaka ɗalibai. So hakikanin gaskiya, wannan bawan Allah ya daɗe yana ɗawainiya da ɗalibai, ba ma iya Sa'adatu Rimi ba, a faɗin jihar Kano. Wanda duk abubuwan da yake tsawon shekara 15 ba a taɓa samun wata ƙungiya wadda ta karrama shi ba, domin shi abubuwan da yake yi don Allah yake yi, ba wai yana fito da su fili duniya ta san yayi abubuwa ba. Mu kuma bisa jajircewar mu da abubuwan muka je muka binciko irin abubuwan da yake na alkhairi, wanda muka fito da su fili a yau, muka nuna ɗalibai, muka nuna al'umma, muka nuna sauran mutane irin abubuwa da yake na alkhairi, wanda ƙungiyar ɗalibai ta karrama shi da lambar girmama tare da bashi sarauta ta ban girma ta garkuwan ɗaliban jihar Kano. So wannan shine a taƙaice makasudin da yasa ƙungiyar ɗalibai ta karrama shi.
Shi kaɗai kuka ba ko da wasu?
A shi kaɗai muka ba, sai provost ɗin Sa'adatu Rimi, wanda shi ma ya daɗe yana ɗawainiya da mu. Muka ga ya dace a ce shi ma mun haɗa da shi a wannan gurin mun karrama su.
Wani shawara za ku ba wa sauran 'yan siyasa?
So a shawarar da zan ba sauran 'yan siyasa ita ce su ci gaba da taimakawa matasa da ɗalibai, domin su ne ƙashin bayan siyasa.
Da yake bayani jim kaɗan bayan karramawar, Dr. Muhammad Musa Zango ya ce ya ji daɗi ƙwarai da ɗaliban suka zaɓe shi, ba don ya fi kowa ba, sai don cancanta da suka duba bayan hange da ɗaliban suka yi tare da gano yadda gidauniyar Fata Zango Foundation ke tallafawa ɗalibai da harkar ilimi a Najeriya. Dr. Zango ya kuma yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su shiga a dama da su a harkar ilimi tare da bayar da gudunmawa yadda za su iya don ganin an ci gaba da bunƙasa ɓangaren a Najeriya.
To, karramawa da aka yi min ba don ni wani ba ne, ba don komai ba, sai saboda hange da su yaran suka yi, sai ga irin inda muka ɗan tallafa ta ɓangaren ilimi a cikin wada ɓangare da muke ɗan tallafawa. To shi suka ce ya kamata a zo a karrama, kuma alhamdulillahi na ga ƙoƙarin su, na ga jajirtar su har da suka yi wannan abu cikin kyakkyawan shiri, kuma na tabbata sun yi nasara ne domin goyon baya da kuma ainihin kyakkyawar ɗabi'a da malamai aka koya musu a makaranta, musamman ma shi provost ɗin, Dr. Kabiru Ahmed Gwarzo, da kuma mataimakinsa na ɓangaren academic, Dr. Usman Umar. Wannan gaskiya sun jajirce ƙwarai wajen taimaka harkar ilimi, kuma makarantar ne kullum tana bani sha'awa, domin in na shigo ta ina ganin bambancinta da shauran makarantu da nake shiga. Saboda haka sai musu godiya, kuma mu roƙi gwamnati ta ƙara taimaka musu, don babu yanda za a yi ka wato ainihin a tafiyar da harkokin makaranta babba irin wannan in babu kuɗi. Ba ma kaɗai gwamnati ba, duk waɗansu ma masu hannu da shuni ya kamata su kawo tasu irin gudunmawar, domin haƙiƙa gaskiya har yanzu muna baya ta ɓangaren harkar ilimi.
A yayin taron, ɗaliban sun karrama shugaban makarantar Dr. Kabir Ahmed Gwarzo da sauran malamai da suke tsayawa har sai sun ga ɗaliban sun samu ilimi mai nagarta. An gudanar da taron ne a yau Alhamis a harabar makarantar Sa'adatu Rimi a Kano. Ɗalibai, malamai da shugabannin makarantar da tawagar gidauniyar Fata Zango Foundation, har ma da masu ruwa da tsaki a harkokin takarar sanatan Kano ta tsakiya ne suka halarta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare da kanan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV.
Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shine amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da dokar kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Majalisar ta amince da dokar ne a zamanta na yau Alhamis, inda ta tabbatar da dokar gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya wadda ta buƙaci bayar da damar kafa 'yan sandan jihohi. Ƙudurin mai taken ƙudurin dokar gyaran tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 don samar da rundunar 'yan sandan jihohi. Ƙudurin dai ya biyo bayan kaɗa ƙuri'ar da 'yan majalisar 289 suka amince na kafa 'yan sandan jihohi a yayin zaman majalisar wanda shugaban majalisar Honorable Tajudeen Abbas ya jagoranta, inda ɗan majalisa ɗaya ya ƙi kaɗa ƙuri'a. Ƙudurin ya tsallake matakin ne bayan kaɗa ƙuri'ar biyo bayan gabatar da rahoton da mataimakin shugaban majalisar kuma shugaban kwamitin gyaran tsarin mulki na majalisar Benjamin Kalu ya yi. Gyaran da ake shirin yi na neman samar da tsarin 'yan sanda guda biyu da ya ƙunshi 'yan sandan tarayya da na 'yan sandan jihohi, a wani ɓangare na ƙoƙarin magance matsalolin tsaro da ƙasar nan ke ci gaba da fuskanta. A ƙarƙashin amincewa da dokar, za a yi wa sashe na 214 na kundin tsarin mulkin gyara don kafa tsarin 'yan sandan guda biyu a hukumance. Sai dai ƙudurin ya bayyana cewa babu wata rundunar 'yan sandan jiha da za ta fara aiki sai majalisar dokokin jihar ta amince da kafa ta tare da tabbatar da cika sharuɗɗan ƙasa da majalisar ta tsara. Haka kuma ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan tarayya za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta a jihohi da ba su kafa rundunar 'yan sanda na jihohin ba. A nan kuma Majalisar Dattawa ta amince da wato ta umarci hukumomin tsaro da su gano tare da bin diddigi da kuma kama 'yan bindiga da 'yan ta'adda da ke nuna ayyukan wato miyagun laifuka ayyukan laifi wato miyagun ayyukan laifi da kuɗaɗen haram da suka samu ta hanyar garkuwa da mutane a shafukan sada zumunta, musamman a shafin TikTok. Ƙudurin ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da aka gabatar kan matsalar rashin tsaro a Kogi ta Yamma da sauran sassan ƙasar nan, wanda Sanata Sunday Karimi ya ɗauki nauyi a zaman majalisar na ranar Alhamis. A yayin wato da ake tattaunawa kan ƙudurin, sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a majalisar, Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, ta gabatar da shawara ta musamman inda ta buƙaci sashen da ke yaƙi da masu aikata laifuka na rundunar 'yan sanda ta ƙasa da sauran hukumomin tsaro da su sanya ido su kuma kama masu aikata laifuka ta intanet. Natasha ta ƙara da cewa masu aikata laifin na amfani da shafukan nasu wajen haifar da tashin hankali, inda ta ƙara da cewa kwanaki 2 da suka gabata a shafin TikTok 'yan bindiga sun gudanar da rabon kuɗi inda suka raba sama da naira miliyan 100 a cikin mintuna 30. Da ta bayyana dalili wato ta bayyana dalilin da ya sa har yanzu hukumomin tsaro ba sa son bin diddigin waɗannan shafuka domin kama su. Inda ta yi gargaɗin cewa waɗannan ƙungiyoyi na amfani da shafukan sada zumunta ne domin mayar da ta'addanci abin da ya dace.
Sanata Osita Ugwu mai wakiltar Enugu ta Yamma ya goyi bayan shawarar, inda kusan ɗaukacin 'yan majalisar suka amince da ita. Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya bayyana ayyukan 'yan ta'adda a intanet a matsayin ƙalubale na kai tsaye ga Najeriya, inda ya buƙaci ɗaukar matakin gaggawa na haɗin gwiwa. Ya buƙaci ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan da sauran jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen sa ido da kuma bin diddigin lamarin. Ya jaddada cewa 'yan ta'addan na yin hakan ne domin tsoratar da jama'a da kuma nuna cewa hukumomin ƙasar ba su da iko a kansu. Majalisar Dattawan ta yi kira ga 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da su tsaurara matakan tsaro saboda ƙaruwar rashin tsaro. Shugaban majalisar ya kuma yi kira ga wato da inganta haɗin kai tsakanin majalisar da hukumomin tsaro, inda ya ce ya kamata a kai rahoton waɗanda aka kama da kuma gurfanar da su a gaban kotu domin kwantar da hankulan 'yan Najeriya. Ƙudurin dai wani ɓangare ne na sabon yunƙurin majalisar na magance tashe-tashen hankula a jihar Kogi da ma faɗin ƙasar nan, inda 'yan majalisar suka yi kira da a ƙara tattara bayanan sirri da sanya ido da kuma tabbatar da tsaro a kan ƙungiyoyin masu aikata wato da kuma daƙile ayyukan ƙungiyoyin masu aikata laifuka. Shugaban hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, Ola Olukoyede, ya bayyana cewa wasu 'yan takarar gwamna a Najeriya sun kashe tsakanin naira biliyan 20 zuwa naira biliyan 30 don tabbatar da nasararsu a zaɓen fidda gwani da ya gabata. Yana mai gargaɗin cewa lamarin na haifar da babbar barazana ga mulkin dimokuraɗiyya da kuma haddasa cin hanci da rashawa a ma'aikatun gwamnati. Olukayode ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin wani taro na musamman da Cibiyar Nazarin Zaman Lafiya da Dabaru ta CPSS ta Jami'ar Ilorin ta shirya. Ya bayyana cewa maƙudan kuɗaɗen da aka tura a lokacin zaɓen sun wato sukan tilastawa waɗanda aka zaɓa su karkatar da kuɗaɗen jama'a bayan sun hau kujerar mulki a wani yunƙuri na dawo da jarin da suka zuba. A cewarsa, maƙudan kuɗaɗen da aka fi wato ake fito da su domin cin zaɓe yakan sanya masu riƙe da muƙaman gwamnati da su karkatar da kuɗaɗen jama'a bayan sun ɗare kan karagar mulki da nufin mayar da kuɗaɗen da suka gudanar da yaƙin neman zaɓe. Olukayode ya jaddada cewa hukumar EFCC ta himmatu wajen yaƙi da sayen ƙuri'u da sauran nau'ikan cin hanci da rashawa da ke iya kawo cikas ga sahihancin tsarin zaɓen Najeriya. A cewarsa, hukumar ta kuma kama mutane da dama a faɗin ƙasar nan kan sayen ƙuri'u da kuma laifukan zaɓe da suka shafi zaɓe tare da samun wasu laifuffuka da dama. Ya yi nuni da cewa waɗanda aka gurfanar da su a gaban kotu sun haɗa da 'yan siyasa, jami'an zaɓe da jami'an wato da 'yan ƙasa da aka samu da laifin tafka maguɗi a zaɓe. Shugaban na EFCC ya yi gargaɗin cewa rashin adalci da tsarin zaɓe na iya kawo cikas ga dimokuraɗiyya da zaman lafiyar ƙasa, yana mai jaddada cewa babu wato wanda za a ƙyale idan ya karya dokar zaɓe. Masu kallo da sauraron mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.